Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin Musulunci na kuma babban limamin ƙasa, limamin Najeriya gaba ɗaya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ja hankalin al'umma, musamman mawadata masu hannu da shuni, akan halin da al'umma take ciki a ƙasar nan na halin tsadar rayuwa da rashin kuɗi da yake damun al'umma a wannan lokaci. Inda ya ja hankalin masu hannu da shuni da cewa lallai a taimaka, a fito a taimaka wa al'umma, mutane suna cikin wani matsanancin mawuyacin hali na yunwa da fatara da talauci. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayanin shehin malamin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ɗan ƙwallo dala miliyan 100 kaza, kana ɓarna, kana almubazzaranci da wannan abin da Allah ya baka ba. A'a, ka infaƙin shi cikin hidima ga addinin Allah, ka infaƙin shi cikin rage wahala, rage raɗaɗin talauci ga al'umman musulmi matalauta, ka bayar da shi ga mabukata. To wannan shine godiya. Akwai kissar da na ba da ita da tsawo, kuma tana da tsawo, ba zan maimaita ta ba ko, na wani mutum a wannan garin wanda ya sai da ‘yarsa, daga baya ‘yar ta dawo masa ta hanya mai ban mamaki. Yayi wa Allah alkawari ba zai taɓa wulaƙanta abinci ba. To kaga wannan nau'i ne na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da irin arzikin da Allah ya mashi, amma in ya ga abinci a bola sai ya sauka ya ɗauka ya gyara ya naɗe, saboda ya ga yanda rashin abinci ya kai shi ga ɗaukan ɗan da ya haifa ya siyar a matsayin bawa. To abin da ake nema da godiya kenan. Godiya bai tsaya kawai a fatan baki ba, bal godiya mai arziki ma kwata-kwata ba wai ana maganan wai godiya na halshe ba ne. Godiya i'malu ala Dawuda shukra, godiya na aiki ne, wato ka yi aiki na godiya, ka aikata godiya idan Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ni'ima ta arziki. Na haka masu kuɗin mu su ma ƙalubalen su, dan zaka gansu yanzu sun fi kowa azumi, sun fi kowa yawan zuwa masallaci da sauransu. To ba laifi, amma dai wannan nafila ne. Babban godiyansu kawai shine su taimakawa mabukata, su fitar kawai su ba mabukata, su taimaki mai buƙata, musamman a wannan zarf ɗin da ake ciki, a wannan yanayi. Ko da ke ni ma ina tsoron yin wannan magana, in dai na yi na gama kafin la'asar insha Allah sai mutum ba iyaka, ba zan faɗi adadi ba. Sun kira ni sun ce a ba su kasansu cikin wannan abin da aka faɗa. So amma dai abin tausayi ne mutanen. Allah Ubangiji ya lattafa mana, ana cikin yanayi ne mai wahala ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ikon yin abin da za mu iya, su ma masu hali duka Allah ya ba su ikon yin abin da za su iya cikin haffafawa al'umma. Amma lallai al'umma tana cikin wani yanayi. Lallai wannan baya buƙatar lissafi. Wani babban attajiri, babba, ni a wajena ma kila zan ce biloniya, amma ka san ni ban san ma'anan biloniya ba. Yana faɗa min, a ban san ma'anansa ba. A yana faɗa min, ya ce ya shiga shago sayayya da iyalinsa. Ya ce wallahi wato da ya ga prices ɗin abubuwa sai da hawaye suka zubo mashi. Ya waiga ya kalli iyalinsa ya ce in dai har ni zan gane kaya na tsada, kaya sun tashi, to wani hali talaka ke ciki? In dai har ni zan zo siyayya in gane wai yanzu abu ya tsada, cefa ne yanzu ya tashi, to talaka wanda zai yi wata bai ga 10,000 ba, ko bai ga 20,000 ba, ko 30, wani hali yake ciki? Yawanci mutane yanzu suka zo suka gaya min cewa ba su da abinci, abin da nake yanzu ai kowa haka ne kawai, wato ina nufin duk talakawa haka ne, saboda mantiki ne, mantiki ne. Buhun shinkafa ya fi albashin da yawa daga talakawa. Wannan masu ma aikin kenan, me ma aikin kenan, wanda ya sami aikin. Kuma ka san dai masu aikin ɗaya ne cikin duk 10, ko cikin duk 10 ne zaka sami ɗaya yana da aikin yin. To masu aikin ma, ƙananan masu aiki, albashinsu ba zai aje musu buhun shinkafa ɗaya a gida ba. Saboda haka dan bai ci abinci ba, ba wani mamaki, ba wani mamaki. Saboda haka kowa yanzu ba maganan komai yake, maganan ya samu ya ci abinci yake yi. Wato ina nufin talakawa musamman a garuruwanmu da sauransu.
Buhun masara wanda yake yanzu daga wata 3 zuwa yanzu, wata 2 ma zuwa yanzu, ya linka kuɗinsa, ya linka. A lokacin da samun al'umma kuma kullum cikin raguwa yake yi. Saboda haka ba wani bukatan wani lissafi mai tsawo, kawai ya wannan kaɗai ya isa ka gane wani hali mutane suke ciki. Allah Ubangiji ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Sannan kuma a wannan yanayin ne gwamnati za ta fitar da abinci da niyan aje a raba wa mabukata, wasu su ƙara saya su ƙara ɓoyewa, wasu su ƙara karkatarwa, manyan dai su ƙara karkatarwa. A fitar da taki domin a je a kai wa manoma su samu cikin sauƙi, wani ya karkatar. Sannan kuma yi tunanin wai zuwan shi masallaci da ibadan shi da sauransu, alhali ga hadisi can muna karantawa na mutumin da ya zo abincin shi haram, tufafin shi haram, ya yi guziri da haram, an ciyar da shi daga haram, sannan kuma yana wai ya rabbi ya rabbi. Ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya za ya Allah ya amsa masa. Allah ya kare mu. To wannan shine waƙi'in mu. Yanzu haka ina da labari kuma na tabbatar gaskiya ne, ɗan abin taimakon mabukata ɗin da abincin da aka fitar domin a aikawa mabukata samu, ana nan ana cikin karkatar da shi a jihohi da dama, ana nan ana cikin karkatarwa. Wasu ɗaiɗaiku suna ƙara siya suna ƙara ɓoyewa don talaka ya ci gaba da shiga cikin azaba. Yanayin akwai ban tsoro. Saboda haka mu ne sababin duka matsalar mu, mu ne. Allah ya kare mu, Allah ya gyara mana.
Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin ƙasar Najeriya kenan, a yayin da yake jan hankali zuwa ga al'umma, musamman masu hannu da shuni, masu arziki, mawadata, akan a yi ƙoƙari a taimaka wa al'umma. Al'umma talakawa suna cikin wani mawuyacin hali na rashin kuɗi da tsadar rayuwa, inda abubuwan dai ba a cewa komai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ya kamata masu hannu da shuni, masu arziki su fito, ya kamata su fito su taimaka wa al'umma. Wallahi al'umma da yawa suna cikin wani mawuyacin hali. Wani ba zai iya fitowa ya gaya maka abin da yake damunsa ba ne, amma da Allah ba ma sai mutum ya fito ya ce kaza ke damunsa ba. Duk wanda Allah ya hore wa, matuƙar ya ga na kusa da shi, ya fahimci na kusa da shi yana cikin wani hali, a yi ƙoƙari a taimaka wa al'umma. Tsadar rayuwa, abubuwa sun yi tsada, ga tsadar rayuwa da dai sauransu. Allah ya ba da ikon taimakawa, kuma Allah ya saka wa Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari da alheri ga irin wannan tambihi da ya yi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.